Aure na nufin ƙulla alaƙa tsakanin mace da namiji don zama ƙarƙashin inuwa ɗaya a matsayin mata da miji ta hanyar biyan sadaki kamar yadda yake a addinin Musulunci. Amma sai dai kash, mutuwar ta aure a wannan zamanin na ƙara ta'azzara, musamman a ƙasar Hausa, ta yadda auren baya zuwa ko ina sai rabuwa ta biyo bayan wasu 'yan watanni ko shekaru, saɓanin ƙarancin da ake samu a wasu ƙabilun. Hakan ya sa muka tattauna da wasu ƙabilun bisa rashin yawaitar mutuwar auren a cikin ƙabilar idan aka yi duba da yadda matsalar ta dabaibaye ƙasar Hausa.
Idan namiji ya doke mace, dole za a ce za a iya sake su, amma ba sakin su direct a wajen mu. Idan namiji ya doke ki, sai kun zo kun abin da ya faru dalla dalla da kike amsa me, ko yana magana ke ma kina magana. In ya dake ki, ba za a ce ya je sake ki, kuma sake ma yana doke shekaru da shekaru, ba za a iya a rubuta faifan ba.
Ya zai sake ta ma? Kawai dan ke da wannan kina so wannan, wannan kuma ya ce yana so wannan, an gama an dora aure, ba wani sakewa. Duk wani matsala sai dole sai a jara. An dai an riga an dora aure shikenan, sai dai a kuri shi na cikin aure.
Wane ƙabila ne kai?
Inyamiri. Matanka ka riga ka yi aure da shi, bai kamata ya sa ido waje, bai kamata ya samu wani da dole yansa. Zai zauna da miji nashi. Ya fara tafiya waje, ya fara sa ido waje, kawai ka kore shi kuma wajen maman shi da baban shi, ba zai ka zauna da shi ba. Inda Hausa, na Hausawa, kasa na Hausawa zai su iya, mata zai iya da wanda sun gama, amma inda ka riga ka kore matanka, ba zai dawo ba.
Yayin da a ɗaya ɓangaren muka tattauna da wasu Hausawa kan dalilin da ke haifar da yawan mutuwar auren da ake samu a cikin al'ummar ta Hausawa.
To, farko dai za ku yi soyayya da mutum, kuna tare da shi, zai nuna miki kamar eh ga abubuwa nan, sai kin shiga daga ciki a samu matsala akan haka. Ita kuma wasu matan ba haƙuri da su ba, maimakon su zauna, amma kuma za ki tarar da wani yana dukanta ko wani abu. To akwai dai abubuwa da yawa.
To dalilai dai suna da yawa, kamar yanzu saurayi zai zo gurinka, zai nuna maka ƙarya da ƙarairayi dai da yawa dai kamar haka. Kuma misali in aka zo aka yi auren, sai ka zo idan ka shiga ciki sai ka tarar da duk abin da ya faɗa maka daga waje a ciki ba haka ba ne ba.
In ka gina shi ta hanyar ƙarya, yana kashe aure. Idan kuma ka gina shi ta hanyar Allah da Annabi kuma da rashin haƙuri, shi ma yana kashe aure.
Kazalika mun kuma tattauna da wasu dattawa waɗanda suka ga jiya kuma suka ga yau. Shin ko a zamanin su na iyaye da kakanni a fuskanci irin wannan matsalar ta mutuwar auren?
A da babu tsada uwa yanzu. Kin gani, babu tsada uwa yanzu, shinkafa 500, bara shinkafa ta je 1000. Ka auri mace ta haihu, kuɗin haya sun ƙare, baka ajiye baka bai wani ajiya ba. To.
Mai wani rabo ya ƙare, za a fita. Idan kuma rabon zama bai ƙare ba, shi aure ana iya saba zuwa koma kuma a zauna. Amma ana neman zaman lafiya tsakanin miji da mace. Wani za ka samu saɓanin matan ne, wani za ka samu saɓanin namijin ne. A abubuwa da yawa, saboda halayya tamu ta maza tana da yawa, kuma taku ta mata tana da yawa. Yawa, yau daɗi, gobe kuma ba daɗi, yau fari, gobe baƙi.
Eh to, a zamanin da a gaskiya akwai tarbiyya wacce in aka ɗora 'ya'ya a kanta za su bi, ko za ta cuce su, balle ma ba za a gaya musu wacce za ta cuce su ba. A da in aka yi wa mutum laifi, mijinka ya yi ma laifi, zai ka kai kuka, za a ce ka yi haƙuri ka koma, kar ka damu, za a zo a same shi a yi ma bayani abin da yake yi ya daina. Na yanzu kuwa galibi mata in suka kai kukansu wajen iyayensu sai a ɗaure musu gindi. Shi yasa ko mun laifi ko mun kankantarsa za a tafi gida, inda tsautsayi daga haka a aure ya mutu.
Haka kuma mun tattauna da mataimakin kwamandan Hisba, Dr. Mujahideen Aminuddin, kan dalilin da ke haifar da yawan mutuwar auren da kuma hanyoyin magance su, inda a ƙarshe ya baiwa ma'auratan shawara kan yadda za su zauna cikin aminci da salama.
Abghadul halal inda Allah shine at-talaq. Allah ya halatta shi amma Allah baya son sa. Shi auren nan an fi so idan ka yi shi mutu ka raba. Babban fafasin aure shine ya aure a rayu a shiga aljanna tare. Auren nan bautar Ubangiji, auren nan sunnar Ubangiji, auren nan haƙuri ne, auren nan ana yin sa na a samu zuriya tayyiba wanda zaka mutu su maka addu'a. Amma yanzu aka samu akasi, mutane suna shiga aure da ka, wanda auren nan skills ne. Yaro ya fara tashi bai kama kansa ba sai ya je ce zai aure. Yarinya ta tashi ta kalli aure a littafi ko ta kalle shi a cikin bidiyo fim, ta kalle shi a TV, sai ta ɗauka nan ne aure. Auren ne da ya kamata a gaya maka a musulunci yanda yake, me ka'idojin aure, me yasa ake aure, ya ake yin aure, Idan an yi aure, me ake zato, me ake samu, me natija yin aure, sannan idan an yi aure ya za a gudanar da auren, duk wannan ba a sani ba. Abinda ake so a zauna lafiya, a samu zuriya ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayyafa, zan yi mufakhirun bikum al-umma yawm al-qiyama, zan yi alfahari da ku tashi alƙiyama.
Mutuwar aure dai na haifar da matsaltsalu da dama da suka haɗa da taɓarɓarewar tarbiyya da kuma rashin sanin makomar yaran tun daga tushe. Ummu Salma Murtala Muhammad, Matashiya TV.